Da sunan tabaraka Allah kaliki.
Allah amin.
Zan yi waƙe akan wani bawa haziki.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري wahalul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Yan uwa masu kallon wannan shiri, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, muna yin godiya ga Allah subhanahu wataala wanda ya halicce mu kuma ya raya mu ya ba mu koshin lafiya. Muna yin godiya ga Allah subhanahu wataala da ya yi mu musulmi masu ƙauna ga ma'aikin Allah alaihi salatu wasalam. Kazalika muna yin godiya ga Allah subhanahu wataala da ya sanya mu a wannan ɓangare na harkar bincike akan itatuwa da ganyaye da furanni, har ma da abincin da muke ci, ta yadda za a sarrafa shi ya zama magani, maganin cuta iri kaza ko rashin lafiya iri kaza ko damuwa iri kaza. Bayan Allah, Allah subhanahu ta'ala ra'ufun rahimun ne, mai jin kai ne kuma mai tausayin bayinsa ne. Wannan shi yasa ya ajiye mana maganinmu a cikin abincin da ke kewaye da mu, ya ajiye mana maganinmu a cikin ciyayin da suke kewaye da mu. Shi yasa ma Bahaushe yake cewa da magani a gonan yaro bai sani ba. Larabawa kuma suke cewa giza uka dawa uka, abincinka maganinka. To yan uwa, cibiyar Dan Fodiyo Islamic Health Center, aikin mu kenan kullum nazari, bincike akan itatuwa, ganyaye, furanni, hakukuwa da abincin da muke ci, ta yadda za a sarrafa shi ya zama mana magani akan cutar da ke cikin gangan jikinmu. Bayan Allah, wannan cibiyar Dan Fodiyo Islamic Center muna ba da magani akan rashin lafiya kowane iri: rashin lafiya na gangan jiki, rashin lafiya na ƙwaƙwalwa, rashin lafiya na jijiya, rashin lafiya na shafan aljanu, rashin lafiya na sihiri, rashin lafiya na sammu, kulumboto, hasada. An maka sihiri ya dabaibaye ka, an maka sammu ya dabaibaye ka, komai naka ya lalace, kasuwancinka ya taɓarɓare, ba ka iya ajiye komai. Mai yiwuwa kuma kai ma'aikaci ne na gwamnati, amma dai ba ka iya tanajin komai. Duk abin da ya shigo hannunka baya zama, tattalin arzikinka baya zama, ko kuma ke matar aure ce ba kya samun zaman lafiya da mijinki, ba kya samun jituwa da mijinki, ko kuma ke budurwa ce samun aure ya gagare ki, ko kuma ke bazawara ce samun aure ya gagare ki, ko kuma kai saurayi ne matashi amma shaye-shayen kayan maye ya dame ka, kullum kai ne shaye-shayen kayan maye, ka rabu da hankalinka, al'amuranka sun taɓarɓare. Yan uwa, duka wannan muna ba da gudunmawa, muna ba da agaji, muna ba da magani a samu lafiya, mutum ya dawo cikin hayyacinsa, komai naka ya dawo daidai da izinin Allah ta'ala. Babban ofishinmu a cikin garin Kano yake, a nan unguwar Ɗorayi, ƙarshen waya, Ɗorayi Ƙarama. Kai dai kullum ka ce ina ne cibiyar Dan Fodiyo Islamic Health Center. Kazalika a cikin garin Kano, in ka je unguwar Gama, wato Gama A, nan ma akwai cibiyar Dan Fodiyo Islamic Center. Muna nan kan titin Audu Utai, a kan titin sabuwar kasuwar Brigade, kusa da makarantar Sase. Har ila yau a garin Kano ɗin, in ka je unguwar Badawa, muna nan kan titin Badawa, a kan kwanar Badawa, nan kan titin Dallatu, kusa da gidan Dallatu. Kai dai kurin kuce ina ne cibiyar Dan Fodiyo Islamic Health Center. Bayan Allah, har ila yau idan ka je garin Dutse, babban birnin jihar Jigawa, nan ma akwai cibiyar Dan Fodiyo Islamic Health Center. Muna nan kan titin Kiyawa, daura da babban asibitin kwanciya na garin Dutse. Shi ma wannan ofishin kullum yana buɗe, muna ba da magani akan rashin lafiya kowane iri. Kazalika in ka je garin Gumel da ke jihar Jigawa, nan ma akwai cibiyar Dan Fodiyo Islamic Center. To bawan Allah, in ka je garin Katsina, muna nan ƙofar Ƙaura, a nan kan titin Sharar 5, daura da farin masallaci, a garin Katsina kenan. Kai dai kuɗin ka ce ina ne cibiyar Dan Fodiyo
Islamic. Jinjina a gare ka, ba da magungunan musulunci naka ne, rabbana ya baka.
Bayan Allah, har ila yau in ka je garin Gusau, babban birnin jihar Zamfara, nan ma akwai cibiyar Dan Fodiyo Islamic Health Center, a nan bayan Dan Turai Primary School, daura da Gamma House. In ka tafi Nijar, muna nan garin Yamai, wata unguwa mai suna Orange Plateau, gidan Saida Zahra'u. Bayan Allah, duka waɗannan gurare da na faɗa, kullum muna nan muna gudanar da ayyukanmu, muna ganawa da marasa lafiya akan cuta kowace iri, muna ganawa da marasa lafiya akan buƙata kowace iri, akan damuwa kowace iri, muna kuma ba da magani a samu lafiya akan rashin lafiya kowace iri. Yan uwa, kana manta cewa na faɗa cewa cuta ta ƙwaƙwalwa, rashin lafiya na ƙwaƙwalwa, rashin lafiya na gangar jiki, Rashin lafiya na jijiya, musamman 'yan uwana magidanta waɗanda ba sa iya gamsar da iyalansu. A shari'ar musulunci an ce da mu min haƙƙin zauji an takafihi zaujatuhu hatta la yanzura ila ghairiha fi kharijil baiti. Haƙƙi ne na kowane miji matarsa ta gamsar da shi ta yadda ba zai ga wata mata ya sha'awanta ba a wajen gidansa. Ita ma matar min haƙƙin zauja an ya kafi ha zaujuha, haƙƙi ne na kowace mace mijinta ya gamsar da ita hatta la tanzura ila ghairihi fi kharijil baiti, ta yadda in ta ga wani namijin dan kwalisa ba zai birge ta ba a waje, saboda me? Nata mijin ya gamsar da ita, ya biya mata bukatunta akan shimfiɗa, ita ma ta gamsar da shi, ta biya masa buƙata akan shimfiɗa ta hanyar kwalliya da gyaran jiki. To yan uwa, duka wannan ku zo cibiyar Dan Fodiyo Islamic Center mu ba ku isasshen magani na gyaran jiki gare kai mai gida, gyaran jiki gare ke uwar gida, kai ko da haihuwa ne ba a yi. Mai yiwuwa ke uwar gida ce ke shekara 10 gurin mijinki baki samu haihuwa ba, ko kuma ke amarya ce shekara 5 ba haihuwa, ko kuma kai a karan kanka ne baka samu haihuwar. Bawan Allah, ku zo nan cibiyar Dan Fodiyo Islamic Health Center, za mu taimaka muku mu agaza muku a samu lafiya. Amma in uwa kar ku manta cewa akwai sihirce-sihirce, akwai jefe-jefe, akwai kulumboto, akwai sammu. Wane yana maka hasada, wane yana gaba da kai, makocinka yana gaba da kai, ko kai ɗan kasuwa ne amma kana yawan samun kasuwanci, kana yawan samun ciniki, kana yawan samun kasuwa, ko kuma ke budurwa ce amma kina da farin jini. To akwai jefe-jefe, akwai sihiri, akwai sammu, akwai kulumboto, akwai hasada, wanda idan aka jefe ka sai ka waye gari komai naka in rugurguje, komai naka ya lalace, gangar jikinka ma ka waye gari ba ka da lafiya. Bayan Allah, duka wannan muna warware shi a nan cibiyar Dan Fodiyo Islamic Center. Muna ba da magani a nan cibiyar Dan Fodiyo Islamic Center, kuma a samu lafiya, a samu wato ainihin a samu waraka. Kalamanta cewa Allah subhanahu wa ta'ala da kansa yana cewa bismillahir rahmanir rahim wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin wa la yazidu zalimina illa hasara. Mun saukar daga alqur'ani abin da yake waraka ne kuma rahama ne ga mu'minai, amma babu abin da zai kare kafirai face tabiya face asara. Shi kansa ma'aikin Allah alayhi salatu wasallam yana cewa tadawu ya ibadallah, ku nemi magani ya ku bayin Allah. Fa'alamu anna Allah ta'ala lam yanzil da'an illa anzalahu shifa. Allah ta'ala bai taɓa saukar da cuta ba face ya saukar mata da magani. Alimahu mana alima wa jahilahu man jahila. Wanda ya san maganin ya san shi, wanda bai san shi ba bai san shi ba. Wannan shi yasa kullum muke cewa a daina cewa wai akwai cuta iri kaza ba ta da magani. A hir a daina faɗa. A daina cewa wai akwai rashin lafiya iri kaza ba a warkewa, ba gaskiya ba ne. Inna Allah ta'ala lam yanzil da'an, Allah ta'ala bai taɓa saukar da cuta ba illa anzalahu shifa, face ya saukar mata da magani. Alimahu man alima wa jahilahu man jahila. Wanda ya san maganin ya san shi, wanda ku bai san shi ba to bai san shi ba. Yan uwa, akwai mashhurin malami al-Imam al-Ghazali yake cewa wa kullu ushbatin fil ardi nabitatun fiha sirrun min asrarillahi sabitatun. Duk wata ciyawa da ka ganta a doron ƙasa akwai sirri na musamman da Allah ta'ala ya ajiye cikinta. Shi yasa ma a wannan mako nake so na nuna wa 'yan uwa wata irin ciyawa, bishiya ce amma tana da amfanin gaske, mai hatsarin gaske a gurin shaiɗanun aljanu. Kun san mafi yawan cuka da ke damun bil'adama yanzu, likitoci na duniya sun yi ittifaki cewa kashi 99 na rashin lafiya da ke damun gangar jikin bil'adama daga sharrin shaiɗanun aljanu ne.
Fodiyo jinjina a gare ka, ba da magungunan musulunci naka ne rabbana ya baka.
To ‘yan uwa, Allah ta'ala ya ajiye mana waraka a cikin ganyaye da yawan gaske. 'Yan kwanakin baya na ba misali da lemun tanzarin, irin yadda yakan taimaka wajen koran shaiɗanun aljanu, musamman ɓawon tanzarin, irin yadda yakan taimaka wajen magance shaiɗanun aljanu, musamman idan aka masa haɗare. Da wannan mako zan ba misali da kuma wata bishiya ga ta nan kamar da kowa ke ganin ta. Wannan bishiyar Bahaushe yana ce mata bin da zugu. Bahaushe yana ce mata bini da zugu, wasu kuma su ce mata bita da zugu. To wannan ciyawa bayan Allah, wannan bishiyar idan ka ɓantari ganyenta, wannan ganyen kake ganin sa, ka busar da shi ya bushe, ka haɗa shi da ganyen da lubanu zakar da kuma da busasshiyar tafarnuwa, ka dinga turarawa a cikin gidanka ko a cikin kamfaninka ko a kasuwarka, duk wani shaiɗanin aljani da ke wannan gida sai ya bar gurin.
Kai da za ka ɓantar wannan itacen ka riƙa gogawa a bakinka, ka yi aswaki da shi a matsayinka na wanda aka yi maka sihiri, a matsayinka na wanda aljanu ke damunka, kana goga wannan itacen a bakin kawai aswaki, dukkanin aljanin da ke cikin ƙwaƙwalwarka zai gudu, zai kauce, saboda aljani baya makwataka da wannan bishiyar. Ita ce bindi zugu. Ko kuma 'yan uwa mata, zan ƙara muku wata fa'ida game da wannan. Idan kina fama da ƙaiƙayin gaba ko ƙuraje a al'auranki, kina fama da ƙaiƙayin gaba da ƙurajen gaba da yawan susan gabanki, idan kika samu wannan ganyen kawai kika tafasa shi da jakkanwa, kina zama a cikin ruwan kina yin tsarki da shi, duk wani ƙaiƙayi, candidiasis, ƙaiƙayi, zubar ruwa zai ɗauke. Ai kwanakin baya na ba misali da kuma saiwar bado, irin yadda saiwar bado ita kuma idan aka shanya ta bushe, ana shan garin a cikin nono ko cikin madara, zai ɗauke dukkanin wani sailan, dukkan wani discharge, dukkan wasu ifrazatul mihbaliya, yoyon mahaifa ko zubar ruwan mahaifa, duk zai ɗauke shi. To ka sha wancan saiwar bado ko kuma ki sha wancan saiwar bado a cikin nono ko shayi, kuma ki dinga haɗa wannan kina tafasawa a jajakkanwa a cikin ruwa kina yin tsarki, duk wani ƙaiƙayin gaba da ƙaiƙayin al'aura da ƙaiƙayin matsayi duk zai ɗauke da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. To yan uwa, wannan itatuwa dukkanin su rahama ce Allah ta'ala ya aje mana a doron ƙasa. Kuma mu a cibiyar Dan Fodiyo Islamic Center daman binciken mu kenan, itatuwa, ganyaye, furanni, mu baka magani akan dukkanin abin da ke maka. Yan uwa, kana manta cewa muna ba da magani akan rashin lafiya kowane iri, rashin lafiya na ƙwaƙwalwa, rashin lafiya na gangar jiki, rashin lafiya na jijiya, mutuwar ɓarin jiki, shan inna, rashin iya gamsar da iyali gurin magidanci, cutar sihiri, sammu, aljanu, farfadiya, taɓin hankali, lalacewa kasuwanci, rashin samun aure ga budurwa ko bazaura, rashin samun haihuwa ga uwar gida ko amarya. Duka muna ba da magani a samu lafiya bayan Allah. Zan dakata a nan. Masu neman saduwa da mu a same mu a cibiyar Dan Fodiyo Islamic Center, ko dai a garin Kano, a nan unguwar Ɗorayi ƙarshen waya, Ɗorayi Karama, muna nan kusa da masallacin Juma'a, ko kuma a garin Kano a nan unguwar Badawa kusa da gidan Dallatu, ko a garin Kano a nan unguwar Gama kusa da makarantar Sasi, ko a garin Dutse a nan kan titin Kiyawa daura da babban asibitin kwanciya na garin Dutse, ko a garin Katsina a nan ƙofar Ƙaura, muna nan kan titin Shara 5 daura da farin masallaci, ko ma a garin Yamai muna nan Orange Plateau gidan Sai da Zahra'u. Yan uwa, ana iya kiran lambar waya kamar haka: akwai 08035596017 da kuma 08023633128, sai kuma 08067272451. Bayan Allah, sunana Abdullahi Idris Muhammad, ni ne shugaban cibiyar Dan Fodiyo Islamic Health Center kuma sarkin malamai, sannan garkuwar matasan Najeriya baki ɗaya. Nake cewa sai mun ganku. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Malam Dan Fodiyo, jinjina a gare ka, ba da magungunan musulunci naka ne, rabbana ya baka.